Za mu yi fasalin fit tayammumi. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun fit tayammumi. Wa yatayammamu al-musafiru fi ghairi ma'siyatin wal maridu li faridatin aw nafilatin. Wa yatayammamu al-hadiru as-sahihu lil fara'id idha khafa khuruj waqtiha. Wa la yatayammamu al-hadiru as-sahihu li nafilatin wala jumu'atin wala janazatin illa idha ta'ayyanat alayhi janazatu. Fasalun rabewa insha Allah fit tayammumi, cikin hukuncin taimama. Yace wa yatayammamul musafir, matafiyi yana iya yin taimama, amma tafiyar wace iri? Sai ce fi gairi ma'asiyatin, wacce ba ta saban Allah ba. Duk tafiyar da ta zama to ta saban Allah ce, to babu rukusar ibada a ciki, babu sauƙi na ibada a ciki. Wanda ya zama tafiyarsa ta saban Allah ce, na farko ba zai ƙasar ba, na biyu ba zai taimama ba in bai da ruwa, dole sai dai ya je ya nemi ruwa ya sallah, ya alwala ya sallah, ba zai taimama ba in dai ta saban Allah ce. Ya ce wal maridu, haka nan mara lafiya shi ma zai iya yin taimama li faridatin, saboda sallah ta farilla, aw nafilatin, ko sallah ta nafila, shi ma zai iya yi. Dalili ko shine, yanzu misali mara lafiyan da yake zaune guri ɗaya ba zai iya tashi ba, sai ga lokacin sallah yayi kuma babu mai jinya a tare da shi, mai jinyan nashi ya tafi wani gurin, kuma yana zaune yana jira, yana jira, yana jira har lokacin larurin wannan sallah yana nema ya fita. Shi kenan kawai ya juya sai ya samu gurin da yake a kwance ko a zaune, sai ya bugi ƙasa ya taimama shi sallar shi. Da yake yanzu mafi yawancin mu ibadar al'ummar mu bata damu da ita, bata damu da ita. Dan da ta damu da ita, duk abin da zai taimaka wa mutum ibadarsa zai ajiye shi. Yanzu irin guraren da muke rayuwa, guri ne duk wanda yake rufe da siminti, to kyautuwa ya zama to a gefen mara lafiya akwai wani yashi mai kyau, ko a ajiye a leda ga ɗan farantinsa, gudun kada wata rakan wani lokaci shi mai jinyin sa ya nisa ya bashi. Shi kenan sai ya miƙa hannu ya ɗauko wannan leda, sai ya buɗe, sai ya zuba yashin a cikin farantin, ya bugi ƙasarsa, dama ya iya taimama, ya sallarsa a zaune. Shi kenan sallarsa ta yi. Gudun kada ya zamanto laruri ya fita mutum bai sallah ba, wannan barin laruri ya fita na sallah mutum bai sallah ba ya fi girman laifi a gurin Allah. To wannan yasa za ka gani hatta asibituttukanmu za ka ga ɗaiɗaiku ne waɗanda suke daidaita gadajen da ake kwantar da mara lafiya daidai da yadda yake fuskanta alƙibla. Ɗaiɗaikun wasu a asibituttuka ne, ɗaiɗaiku ne, saboda ba ita ce a gabansu. Amma a ƙa'ida ba za ka saka zo ka gina asibiti ba ka ajiye gurin gado ya zamanto wanda ya gindaya wa alƙibla ba, kuskure ne. Saboda halayen nan na sallah guda bakwai, to dole sai mutum ka tsaya ka kula da mara lafiyanka, yaya zai ta daidaita. Saboda wallahi wannan kula da addini da za mu dawo kansa, cututtukan da ake fama da su duk sai Allah ya yaye mana shi, duk sai Allah ya yaye mana shi sosai. To shi ma e kula masa da wannan. Haka ko za ka zo ka tarar da mara lafiya a gida an kwantar da shi kwanciyar da zai zamanto ba zai yi, kamar misali mutumin da ya karye, sai ka ga an kwantar da shi kafarsa ta kalli arewa, bayansa ya kalli kudu, ko kuma ka kalli an jingina bayansa ya kalli arewa, kafarsa ta kalli kudu. Kaga ta ya zai sallah a haka? Abin da ya kamata a sai ne bayansa ya kalli yamma, fuskarsa ta kalli gabas, sai ya sallah. Duk wani matsala ta faru haka zai sallar shi, tunda ba zai iya yiwuwa ma tashi ya sallar ba, kawai sai sallarsa a zaune. Idan zai alwala, idan har zai zamanto gurin da yake da rauni akwai miki an rufe shi, sai a shafa masa saman gurin, yayi alwala, ai masa alwala, ai sallarsa a zaune. Yana daga zaune zai Allah ai kabbara sai shiga sallah. In zai ruku ya dan sunkuyi da kansa, zai sujada sai ƙasa da yadda yake sujadarsa, ƙasa da sujadarsa, shikenan, a ƙasa da ruku'unsa, shikenan yayi sallarsa, ba sai ya sa goshinsa a ƙasa har ya samu sauƙi. Wannan shari'a abin da ta ajiye masa kenan. Za mu zo kan karatun nan gaban Allah ya yarda. Wa ya taimamu al-hadaru sahih, haka nan lafiyayye wanda yake mazaunin gida Zai iya yin taimama li fara'idin, dan sallah ta farilla, li fara'idin, dan sallah ta farilla, idan khafa khuruja waqtiha, idan har ya ji tsoron fitar lokacin ta daidai yanzu. Mutum lafiyayye ne mazaunin gida, wani abu ya shagaltar da shi bai sallah ba har ya kawo yanzu, kuma sai ya ga garuwa can, in ya ce zai je ɗebi ruwan nan ya yi alwala, kafin ya inda alwala larurin sallan nan na la'asar zai fita. To wallahi da ya je ya yi wannan alwalar har kafin ya gama ta larurin ya fita ta koma ƙaza'i, gwara i samu ibigi ƙasa ya samu ko da raka'a ɗaya ne. An gane? Ya samu ko da raka'a ɗaya ne a cikin larurinta. Dan annabi ya ce mana man adraka raka'atan min salati faqad adraka salata. Duk wanda ya samu raka'a ɗaya, raka'a ɗaya tal a cikin lokacin sallah na laruri, to haƙiƙa ya samu ladanta a cikin lokacinta. Ya samu yayi raka'a ɗaya a cikin larurinta, to ɗaya kuma ya shigo lokacin qada'i, shikenan tana cikin laruri, ya riga da ya samu sallarsa a ciki. An fahimta? To wala yatammul hadiru sahihu, amma mazaunin gida wanda yake lafiyayye ba zai yi taimama ba linafilatin, saboda sallar nafila, sai ya je ya nemo ruwa. Wala jumu'atin, ko yayi sallar juma'a ba zai yi ba. Wala janazatin, ko sallar jana'iza ba zai yi ba. Illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai idan jana'izan ta ayyana a kansa, ma'ana wanda zai rasu ya ce wani shine zai yi mun sallah, kuma gashi an gama komai da komai na wannan mamaci, shi kadai ake jira, yana zuwa sai zama to babu ruwa. To shikenan sai ya bugi ƙasa ya taimama. Su suna da alwalarsu ta ruwa, shi kuma ya taimama ya musu sallar wannan jana'izan, ya halasta. Shi ta ayyana a kansa, ta zama to wajibi a kansa. Wa fara'idu taimami, to farillai na taimama, an-niyyatu was-sa'idu tahir. Farko akwai niyya, shine mutum irin niyya kamar nan da saba faɗa. Idan mutum yana ɓangaren ƙudurta niyya ba sai ya furta ba, to ya riƙe iya aƙidarsa ko kuma fahimtarsa, kada ya hukunci akan wanda shi yake furtawa. An gane? Haka kuma idan mutum shi a cikin fahimtarsa niyya yana furta ta, kada ya zo ya hukunci akan wanda baya furta niyya. Domin menene? Idan kana furta niyya, to akwai wanda ya fi ka alkhairi, ya yi rayuwarsa ya gama bai taɓa furta ta ba. Haka kuma akwai idan kai baka furtawa, akwai wanda ya fi ka alkhairi yana furtawa ya yi rayuwarsa ya gama. To mu zauna a kowa ɗaya a matakinsa, sai a zauna lafiya. Ita sallar ta ita taimama ba ta ɗauke hadasi. Yasa za ka ce na wasu istibahata salati ma kana al-hadathu akbar mani'an minhu, ko kuma kana al-hadathu mani'an minhu, shine mutum yayi niyyar halastarwa kansa yin sallah na abin da hadasi ya hana a yi sallah da irin wannan hadasin a jiki, to amma na yi niyyar halastarwa da kaina ita, sai ka ce Allahu akbar, ka shiga sallah ka kai sallah ka ga hadasi nan. Misali mutumin da ya yi sallah, mutumin da ya mafarki ba zai iya taɓa ruwan sanyi ba, kuma ga shi mafarki da daddare, shi kenan kaga ya zama ta sai ya taimama shi kawai, ko ɗan wanke jikin shi, shi kenan samu ya alwala ya sallar shi, sallar shi kawai. Ko kuma mutumin da ya zamanto gashi ya wani abu ya faru da shi, ruwan babu, ga kuma janaba a jikinsa, shi kenan sai ya taimama kawai ya sallar shi. An gane? Ya ce a wasa'idu ɗahiru, da gurin yin taimamar ya zamanto mai tsarki ne, mai tsarki ne, ba najasa ba, kwata ba ce, kamar irin abin da mutanenmu suke. Wallahi mutane su kula da sallar juma'a ko kuma sallolinsu. Za ka ga mutum ya zo masallacin juma'a, sai ya zo da daddumarsa ƙwaya ɗaya, sai ya gindaya ta, maimakon ya miƙar da ita sai ya gindaya ta hagu da dama, kuma sai ya hau gefen ta, wani ya hau gefe, amma goshinsu a ƙasa da hannuwansu duk a ƙasa. Sun manta wannan gurin kwatar da take bayan su an kwashe, nan gurin ake watso ta, gurin ake watso ta. Najasan nan najasa ce, ko da ta bushe najasa ce. Ba mai kulawa da wannan abu, ba mai kulawa. Kuma wannan bawali ne da shawararsu duk an zubo shi gurin.
Haka ga mutum ya saka hannunsa a ƙasa, ya sa goshinsa a ƙasa, ya ɗora shi akan najasa dumu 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 dumu, ya sallarsa a haka, kuma najasa ce. Irin wannan gurin da muke rayuwa da shi, kuskure ne ƙwarai da gaske. Mutane su kiyaye kansu. Za ka yi ibada, ƙarshe ka zo ka tashi baka da ladin ibadarka. Wa masuhul wajhi, da shafar fuska, shine mutum zai daga hannuwansa, tafin hannunsa kamar haka, sai bugi ƙasa, ya zama to ya ba bugu wai da ke ƙasar ba, a zai saka hannunsa a ƙasa ne ya ɗan kwantar da hannun yadda turɓayar ƙasar za ta shiga dukkan wani sassan hannunsa na ƙasa, na tafin hannunsa. In ya ɗago sai ya bugi haka, ko kuma ya buɗe hannun haka sai ya bushe shi saboda gudun kada wani miki ko kuma ɗan wani haki ya hau kan hannun. Shi kenan zai shafi fuskarsa, sai ya shafa tun daga nan maɓuɓɓugar gashin kansa sama, sannan sai ya shafo har zuwa haka ɗin fuskar, sai ya shafe. Shafe shi kan zo zaman sai ya shafe, shashafa, shashafa, kunnensa ne ya shafe shi, sannan kuma haka, rizo haka duk ya shafe fuskarsa tsaf. To idan ya yi, to shi ne ya yi bugun ƙasan na farko farilla ne. Shafa fuskar ita ma farilla ne. An gane? Shafa fuskar yi ma farilla ne. To ya yi wannan, sannan sai kuma wa masahul yadaini ilal ku'aini, da shafar hannuwa zuwa tsintsiyan hannu, shine iyana. Shi farilla ne. Amma daga nan zuwa gwiwar hannu shi kuma sunna ne. An gane? Daga iyanan shine mutum ya saka hannunsa haka. Kaga tsintsiyan nan wurin wannan in yatsunsa za su sauka a nan ɗin hannunsa. Sannan sai ya shafo haka ɗinsa. To in ya shafa, to daga nan zuwa tsintsiyar hannunsa shafarsa farilla ne. Wa darbatul ardul ula, da bugun ƙasa na farko wanda ne na shafan fuska. Yace wal fawru, da yin ita wannan taimama ɗin da gaggawa. Wa dukulu lokaci, kuma ya zama to lokaci ya shiga, shi ma farilla ne. Wattisaluhu bi salati, da sadar da ita taimama da sallah, kana kammalawa kawai ka juya ka ce Allahu akbar. Was-sa'idu, abin da ake nufi da as-sa'id, huwa turabu, shine turbaya ƙasa, wa tubu, da laka, wal hajaru, da dutse, wa thalju, da ƙanƙara, wal khadkhadu, da gurin da yake tsatsagewa, wa nahwu zalika, da makamancin haka. Yace wala yajuzu bi jinsil matbuki, baya halasta a yi taimama da gurin da ake yin girki, wal hasidi, da kuma yin taimama akan tabarmar kesu ba a yi, wal khashabi, da kuma katako, wal hashishi, da ciyawa, wa nahwihi, da makamancinsu. War rukhisa lil maridi, an yi sauƙi ga mara lafiya, fi ha'idul hajari, yayi taimamarsa a jikin katangar da aka yi ta ta dutse, wa tubi, da katangar da aka yi ta ta laka, ginin ƙasa, amma wacce ƙasar ba da kwata aka jika ta ba. Yace in lam yajid munawilin gairahu, idan har bai samu wanda zai iya miƙo masa ruwa in ba shi kansa kuma bai da yanda za ya tashi. To wannan shine hukuncin sa, alhamdulillah. Allah ya ba da iko, Allah ya ba mu fahimta ta ma'ana. Alhamdulillah. Ban sani ba ko da akwai mai tambaya. Inda karatun namu wannan yana da yawa, sai mun maimaita shi. Na'am.
Malam, kamar taimama.
Na'am.
Wajen bugawa ko ina wanne za ka shafi fuska sai ka sabunta, kamar in za ka shafi hannunka zuwa.
Eh, yanzu mun yi magana ne akan farilla. Amma tunda tambaya ce, shikenan. Idan mutum ya bugi ƙasa, bugun ƙasa na farko, ya shafi fuskarsa gaba ki ɗaya kamar yadda na nuna. To, sannan sai ya koma ya sake bugun ƙasa na biyu, sai ya shafi hannunsa daga nan, nan sai ya shafo shi, ya taho da hannunsa, yana shafa har sai ya zo kan gwiwar hannunsa haka. Yana zuwa sai ya miƙe gwiwar hannun haka, ya mummurza, ya mummurza gwiwar hannun, sannan sai kuma ya juyo da tafin hannunsa, ya shigo cikin tafin hannunsa na dama, sai ya biyo da shi haka. Yana zuwa nan sai ya juya hannunsa sai ya haka. Sannan sai ya tsefe, ya tsefe, ya tsefe, ya tsefe, haka ko ina an shafa. Sannan sai a sake dawowa haka, shi ma a yi a yanda ne a ɓangaren dama, sai ya sake dawowa ya shafa, ya shafa haka, shi ma tsatsefe, to shi kenan ya gama. Ita taimama ba a yi wa ƙafa. Ana yin fuska da hannu, ana kammala sai kuma a juya a tada iƙama a shiga sallah. Na'am. Na'am.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما نافعا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
La Allah ya sa.